Ku ci gaba da bibiyar shafin Media City TV akan manhajar YouTube domin kallon shirye-shirye na ilmantarwa, ƙawatarwa da kuma abubuwan da suka shafi Kannywood.
Wato tun farkon wannan magana na nuna miki rashin nasarar da ke cikinta. Sakamakon waɗanda kike mujadala da su ba su ɗauki shari'a a bakin komai ba. Hasali ma a cikin wannan gwamnatin da su ake damawa.
Na lura da kai tun da na fara shari'ar nan baka taɓa buɗe bakinka don mun fatan alheri ba.
To ban san kuma wani irin hali za mu shiga ba. Yi haƙuri. Wannan ita ma tana cikin ƙaddara.
Inda duk yadda na kai ga manta wannan abu zai ci gaba da bijirowa a cikin raina. Kamar yadda ba zan daina ganin hoton Mati lokacin da yake warware magana gaban alƙali ba.
Dole ne na yi kuka, Mati. Kai kaɗai ne ka rage mai kusantar al'amarina. Kowa guduna yake, babu abin ƙyama sai ni.
Allah ya isa, Allah ka saka mana.
Dan banza lalacecce, talaka mai ɗaure mai gari, ƙarya kake. Kai baka isa ba. Wannan yaro zaka fuskanci hukunci na kaskanci wadda ba a taɓa yi ma wani a garin nan a cikin tarihin wannan gari.
Don Allah ku yi haƙuri, zan muku bayanin duk abin da ya faru.
Kan laga ke kuma wace ce a cikin masu faɗi a garin nan har da mai gari zan yanke hukunci kice ba ka.
Wallahi ni ce mai laifi. Ku sake shi ku tafi da ni. Duk hukuncin da za a masa amini na amince.
Kai ta miki wani wuri ko kamo shi.
Barka jin yau za ka ɗanɗana azabar da baka taɓa jin labarin an yi wani mai irinta. Wato kana ƙoƙari ka mai da sarauta a wasa.
Kira ba haka wani wallahi. In nufin tozarci akan hukuncin da ka zartar. Na yi gudun wahala ne, ashe kuma ban tsere mata ba.
Yi min shiru, kar ɓata maka fuska da kakkausan hannun nan nawa.
A tafi da shi, a je a ɗaura masa garma shanu. Ya wuni yana huɗa daga yanzu har faɗuwar rana.
An gama yin labai. Ku tafi da shi, an gama ranka. Ka yi daidai. Wannan shi ne daidai.
Sannu malam. Allah ya baka lafiya.
Ina ji a jikina kamar bani da wasu sauran kwanaki da suka rage min.
Malam, me zai sa ka dinga faɗan haka? Kullum sai ka dinga faɗa mana maganganun da za su karya mana da zuciya. Ni da Firdausi babu abin da muke gani mu ji daɗi irin kaiwa da komowa ka a tsakaninmu. Don haka ka ci gaba da ƙarfafa mana gwiwa, ba irin waɗannan kalaman ba.
Ni abin da ya fi ɗaga hankalina shine rashin sanin halin da Firdausi za ta shiga bayan bana duniya. Na tabbata duniya za ta ci gaba da kallonta a matsayin wata abin gudu.
Za mu sake ganin haske malam. Duhun lahira shine dawwamamme, ba na duniya ba.
Me ke damun ki?
Me ya sami 'yata? Faɗa min, na cancanci na san komai game da 'yata.
Malam Dausu ciki ne da ita.
La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Hakika Mati ya cancanci baƙar azabar da yake ɗanɗanawa safiya da yamma.
Lalle kuwa Mati yana cikin wahala. Saboda yadda na ga mutanen yari ke azabtar da shi, abin ya ban tausayi. Amma da na tuna irin ɗan karen aikin da ya yi, sai na bushe da dariya. Allah ba kai wani.
To, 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 ko kai ba. Ko kai ba.
Baƙuwa muka yi?
Barista ce, yallaɓai.
Baƙuwa ce.
Allah ya taimaki mai gari. Lafiya ƙalau. Na zo ne na jajarta maka abin da ya faru. Ka san ita shari'a ba idanu ba ne gare ta. Shi yasa sakamakon ta ke zuwa a yanda ya so.
Hakika na ga misalin hakan da idanu. Abin da kawai za mu yi shine mu yi addu'ar Allah ya fitarwa da waɗanda aka zalunta haƙoƙinsu.
Amin.
Ina fatan duk mutanenka da suka halarci kotu sun zo gida kuwa?
Eh to, alhamdulillah, sai dai mutum ɗaya, Malam Tanimu, tunda muka dawo har yanzu yana kwance ba lafiya.
Allah sarki. Bakin cikin wannan abin ne ya kwantar da shi.
Ah, lalle kuwa Mati ya ga tasko.
Kamar ya?
Yana can yau kwana 3. Masu azabtarwa suna ta bashi kashi. Saboda irin abin da ya aikata.
Dan so a kai ni in gan shi kafin in je in gaida Malam Tanimu.
Ko? Salama. Sai mu je.
Tashin ka lafiya. Lafiya ɗan toron giwa.
Tashi, ka tashi! Tashi! Ka tashi! Tashi!
Ku ba shi kashi. Ka ƙara masa nace.
Daga shi, ku jajjeme shi. Ku jajjeme shi.
Ka tashi mana!
Mai gari ya ce alila shi sosai.
Me nake gani haka? Ɗan adam ya zama dabba.
Ai abin da ya cancanta da shi kenan. Ba shi da wani irin hukunci da ya wuce wannan. Shi ma ya ɗanɗana irin azabar da ya sha.
Ƙwarai.
Kamar yadda na san ka da tausayi, na tabbata kana cikin fushi ka yanke wannan mummunan shawara. Wannan azabar ko bawa aka mishi akwai abin dubawa. Balle mutumin da yake da 'yanci.
Baya magana. Baya motsi, ballantana ya ce ga abin da yake damunsa.
Malam Tanimu. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya?
Inde ai sai dai mu yi haƙuri saboda malam ya cika. Kuka za ku kukan ku ba shi da amfani a wannan lokacin. Addu'a ita ce kawai maganin wannan al'amari. Sai a yi ta masa addu'a, shine abin da zai taimaka masa. Sai addu'a, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, sai addu'a. Sai addu'a, addu'a ce kawai za a masa. Yanzu abin da za a yi, ki nemo mayafi ki zo ki rufe shi. Bari in je in shaida mai gari saboda a zo a samu a yi masa sutura.
Allah ya ji kanka malam. Allah ya maka rahama. Malam, ka tafi ka bar mu da bakin ciki a duniyar nan da babu sauran komai a ciki sai duhu. Allah ka haskaka makwancin.
Malam Shitu. Allah taimaki mai gari.
Me ke faruwa ne nake jin kuka na tashi daga cikin gidan?
Allah taimaki mai gari. Malam Tanimu ne Allah ya yi wa cikawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi.
Allahu akbar, mutuwa mai raba tsakani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Barista? Kin gani ko? To na yi imani bawan Allah nan ya mutu da hushin wannan yaro a zuciyarsa. Saboda ka wannan yaro bai cancanci a raga masa ba.
Kwarai.